Barkanku da zuwa Real Abba Events. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, wa yake kisa? Kashi na 21. Garin ya yi shiru ko'ina zai haka ya yau asibitin, duk da ya kasance ba dare ba, rana ce, amma yau abin mamaki ko'ina ya yi shiru. Ɗakin shiru zaune take ta yi takumi tana kallon shi, ya yi nisa sosai cikin baccin da yake, banda iska da ke faman kaɗa labulen ɗakin wanda ke ƙara firgita ta. Gefe Aisha ce a zaune ta sa kanta daga cikin gadon ta yi bacci, tsoro ne sosai yake ratsa ta. Wayarta ta zaro ciki handbag ɗinta ta cire password ɗin wanda hoton Aiman ya bayyana, ya yi matuƙar kyau a hoton yana dariya. Kallo ɗaya za ka yi ma background ɗin ka gane ba a Najeriya aka yi hoton ba. Murmushi ta yi wanda ya zo mata tare da wani irin mugun faduwar gaba wanda sai da ta ja dogon numfashi tare da rintsi idanunta. Kallon lokaci ta yi da ke kan sikirin ɗin wanda yake nuna mata ƙarfe 12 saura kwata na dare. Tashi ta lokaci guda kamar wacce aka mantsana, ta tashi zumbur ta nufi inda Aisha ke kwance, ta kai hannu za ta taɓa ta, sai kuma ta yi sauri ta janye kamar wacce ta tuna wani abu. Gaba ɗaya a ruɗe take. Hannunta na rawa ta kuma kai hannunta a karo na biyu ta taho Aisha, sai dai ko gezawa Aisha ba ta yi ba. Da alama baccin nata ya yi nisa. Aisha, ki Aisha, tashi mu tafi, ta ƙara faɗa tana ɗan bubbuga ta. Cikin sa Aisha ta buɗe idanunta. Ganin haka Momi Salamatu ta nufi ɓangaren kaya ta soma haɗawa. Ɗan yatsu na fuska Aisha ta yi lokacin da ta ƙarasa tashi da mafarki mai daɗi take. Bata so aka tashi ta ba, amma ba yadda ta iya. Momi alama ta mata da ke shiru, ki tashi ki taya na haɗa kaya. Momi Salamatu ta faɗa ba tare da ta kalli inda Aisha take ba tana haɗa kayan. Mamaki ne sosai ya kama Aisha. Tafiya kuma a wannan daren kuma ba sallah. Tsaki Momi ta yi mata tana rararta. Ta yi shiru ta tashi. Cikin ƙanƙanin lokaci suka kammala shirin. Da ƙyar ta lallaɓa ta tada Aiman. Ta yi sa'a yanzu ya ɗan fara dawowa hayyacinsa ba kamar da ba, kuma yana gane su. Shi ma ya yi mamakin yadda ya gan su da kan shi, amma ba iya tankawa ba. Haka Momi ta sa su a gaba suka fita. Duk da akwai nurses da ba su yi bacci ba, kamar kuma an ɗaura bakinsu, ba wanda ya iya masu magana har suka gama kwashe kayansu zuwa motar Momi Salamatu ta ja suka bar asibitin. Sauti irin na ƙaran maciji da ke Maryam da ke kwance take ji, ta soma duba-duba sai dai bata ga komai ba. Ta ƙarar ta kuma ji tare da girmawa abu a ƙasa. Bin ƙasa ta yi da kallo zuwa inda windo yake, ta ga fitar abu ta windo ɗin. A hankali jikinta na kaɗawa ta tashi ta sauke 'yan ƙafafunta a kan tiles ɗin tana bin ko'ina da kallo. Tsayani take tana kallon Maryam ita da mominta Angeza cike da fushi suke kallonta da jajayen idanunsu. Hani, wannan ba macijiya ba ce ai, Angreza ta yi furucin da ɗan ƙarfi wanda har sai da Maryam ta ji hucin ta waiga inda suke tsaye, sai dai bata ga alamun komai ba. Ita ce, na tabbatar in dai ba akwai abin da ban sani ba a kanta. Angreza shiru ta ba tare da ta ƙarasa maganar ba. Jin Maryam na kwale-kwalen kira a hankali ta windo ɗin tana cewa, "Amma ya kina bani tsoro, please ke ce?" Kallon juna suka yi suka mai da duban su gun Maryam wacce ke ta faman dube-dube a windo ɗin. Wa take kira? Hani ta faɗa tana kallon Angeza. Ina ji ƙarar da ta ji ne fa take neman ta. Duk yadda aka yi Hani, tunda ba ita ba ce to lallai tana da haɗi da wannan macijiyar. Tabbas Momi, ni ma ina tunanin hakan. Ta To ta ya za ta yarda ta bayyanar da kanta a yanzu? Hani ta yi maganar cike da son jin amsar Angeza. Wannan farauta tamu ba zai yiwu ba, ina tunanin ya kamata mu sani. Akwai abin da ya kamata mu sani kafin mu yi attacking ɗinta da macijiyar, mu san alaƙarsu. Haka ne, ki dakatar da mutanen ki kawai, shi kenan. Hani ta faɗa cikin ɗaya suka ɓace a ɗakin. Maryam ko da ta tashi duba-dubanta ba ta ga kowa ba, sai ta koma kan gadon ta rufe ido saboda tsoro. Isan, bari na je na ji duba marasa lafiya, na ji shiru, ta faɗa lokacin da ta tashi. Ai kam sai ana dubawa, Isan ta ba ta amsa ba tare da ta dube ta ba. Jamila na ƙoƙarin shiga hanyar ta ji wani abu ya buge ta, wanda hakan ya sanadiyar dawowar ta baya, kamar an jiyo ta ta faɗi ƙasa a ƙasa sai jini ya ɓalle. Da sauri Isan ta tashi a tsorace tana zare-zare ganin Jamila a ƙasa cikin jini lokaci guda ba tare da ta ga kowa a gun ba. A tsorace take kallon Jamila, ta kasa furta komai, haka ta kasa gudu. Ganin guguwar ta wuce ta ji alamun an nufo inda take. Ganin matan biyu da jajawan idanuwa a zabure take kallon su har suka fice tana bin su da kallo, musamman ta gane fuskar Dr. Hani. Fitar suke da wuya hayaniya ya kaure a wajen asibitin, ko ina ya ɗauka an kawo mara lafiya, aka tadda gawarwakin mutane da ke wajen asibitin. Umma da ke bacci hayaniya ce ta tashe ta, hayaniya ta tashe ta. Maryam wacce dama ta kasa bacci, Umma ta fita ganin abin da yake faruwa a gari ya ɗauka. Ƙarfe 7:30 Daddy ya turo Ahmad ya zo ya ɗauke shi a asibitin. Maryam sosai ta tsorata da labarin, don har yanzu bincike ake don gano waye kashe-kashen, sai dai ba labarin security man ɗin ɗaya ba a gan shi ba. Ga kuma Nurse Isan ba ta iya magana gaba ɗaya, a haukace sai wasu abubuwa take waɗanda an kasa gane kanta gaba ɗaya. Amma Mommy, kina ganin is okay? Hani ta yi maganar tana kallon Angeza da ke kallon abubuwan da ake ta faɗa a social media. Murmushi Angeza ta yi na mugunta ta kalla ni. Kar ki damu, ki shirya ki tafi asibiti abinki, ba komai. Ta ga ta ce amma ta ga fuskarta. Murmushi Angeza ta yi, ba abin da zai faru, ba za ta iya faɗa ba, kawai ki tafi. Angeza ta yi maganar cike da isa. Ni ban so kika ba su damar kashe mutanen da ba ruwansu ba, ba mu sannan kuma ba mu same ta ba. Ki kwantar da hankalinki, komai za ki iya samun information akan mara lafiyan, sai mu ci gaba da bincike a kanta. Haka ne, amma dai ɓacewa Mommy Angeza ta yi, hakan ya sa Hani ta shiru ta tashi ta faɗa toilet ɗin don ta samu ta yi shiri. A mota shiru Maryam, ma'ana wacce aka sauya ta koma wuɗi. Tana tunanin abin da ya faru a daren jiya inda take zargin Amaya da aikata aikin, musamman da ta ji ƙarar maciji bayan ita kaɗai ke mata hakan, bayan ita ba ta taɓa kuma ji ba. Sannu sista, ya jikin Ahmad da ke kallon ta? Ta Miro ya faɗa. Ji ta yi shiru suka bi ta da ido har Umma, sai dai har lokacin shiru bata ma san suna yi ba. Umma ce ta kira sunanta, sai dai har lokacin shiru. Kai hannu Umma ta yi za ta taɓa ta a tsorace Maryam ta ja numfashi tare da ƙoƙarin kama ta za ta tashi. Maryam ta faɗi sunan a tsorace. Mamaki ne sosai ya kama su jin ta kira sunanta, wanda ita kanta sai da ta dawo hayyacinta kafin ta tuna ita ce Maryam yanzu. Lafiyar ki ƙalau kuwa? Umma ta tambaya tana kallonta.
Da ƙyar ta jawo ɗan murmushi ta ce, "Ina tunanin kawai." Ahmad ne ya ce, "Ina tunanin abin da ya faru ne haka. Sannu sista." Ahmad ya katse ta ciki da tausayawa. ‘Yan uwa, kar ku manta Maryam ita ce ta birni, wato Amaya, wacce suka yi canji da Maryam, ma'ana Wuɗi ta ƙauye. Ita ta dawo a matsayin Maryam, ita kuma Maryam ta koma can ƙauye a matsayin Wuɗi. Ina fatan kun gane bambancin duk da mun yi muku bayani dama a baya. Aiman da ke kwance a kan kujerar da ke falo ɗauke da mug a hannun shi na kofi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A tsorace Aiman ya waiga inda take kwance kan tusita ɗin ɗauke da wayarta tana salati, wanda ita ma idanunta na kansa. Ke lafiya kike rusa wannan salatin? Momi da ke kan dining ta leƙo tana tambayar ta. Wallahi kuwa Momi ta faɗar min da gaba, ya faɗa still yana kallonta yayin da idanunta ke kan TV ɗin. Ki yi magana mana, ya yi maganar da ɗan ƙarfi don a matse yake da ya ji mai isa take rabka wannan salati. Tashi Aisha ta yi ta ɗauki remote da ke kan center table ɗin ta sauya channel ɗin NTA. Ke wai me? Daskarewa ya bai san lokacin da ya tattaro wani ƙarfi ya tashi tsaye ba, ganin abin da ake nunawa live kan dare mai tarihi wanda ba a taɓa samun an yi habu a cikin wani dare ba kamar wannan. Wata mata aka nuno wacce kallo ɗaya za ka yi mata ka fahimci a firgice take a jikinta, wacce ke sanar ma manema labarai abin da ta ji a daren na jiya. Inda take cewa, ina kwance wajajen ƙarfe 12 na daren jiya na soma jin takun mutane na ta katangata dare da ke windo ɗina da ta waje ne, hakan yasa nake iya jin abubuwan da ke faruwa. Shiru tai tana sauke ajiyar zuciya. Me kika ji? Ta ce da ke ƙofar gidanmu da samari sukan zauna wani sa'in 1 zuwa 2 na dare ina jin hirarrakinsu. To lokacin da na ji suna ihu suna gudu, bayan na daina jin hayaniyarsu ne na soma jin waɗanne taku tare da wasu irin sauti. Na gama tsorata sosai a ɗakin domin lokacin hakan ya sa gaba ɗaya na kasa koda ƙwaƙƙwaran motsi har sautin ya ɗauke. Wallahi haka na kwana cike da fargaba daren, ga mai gida ba mazauni ba ne, daga nisan yara. So sai da asuba na ji hayaniya mutane da koke-koke wanda na rasa wani irin hayaniya ne wannan. Sai da safe da na ji hayaniya da koke-koke na fito wannan tashi na ga wannan tashin hankalin ta ƙarashe tana zazzaro ido, alamun har yanzu a firgice take. Malama, ko za ki iya sanin adadin takun kafafun da kika ji? Za ki iya gaya wa manema labarai? Mai neman labaran ya wurgo mata tambayar. Girgiza mishi kai ta yi da sauri ta ce, a gaskiya da yawa ba zan iya cewa ga adadi ba. Tana kaiwa nan ta ɗauke kai tare da fashewa da kuka. Duk yadda ya so sake mata tambayoyi, duk yadda yake so ya sake mata tambayoyi, abin ya ci tura. Nan ta ci gaba da nuno gawarwakin waɗanda aka riga aka yi masu tura su kusan bakwai a gun, banda labaran da suka ci gaba da gani na ɓarna da aka yi a gurare. Tambayar guda ɗaya a bakin kowa shine wa yake kisan, wacce babu amsa ko guda ɗaya. Subhanallah momi, kin ga ikon Allah, kamar kin sani kika ce mu taho gida, da yanzu muna cikin rashin han. Bai ƙarasa ba wayoyinsu ya shiga ringin, wanda bai wuce 'yan uwa da abokan arziki ba ne waɗanda suka san da suna wannan asibitin. Momi Salamatu da ke zaune hannunta Aisha Hannunta ya sha bandeji saboda ƙunar riƙon da Aiman ya mata. Hankalinta sosai ya tashi ganin abin da ya faru tare da faduwar gaba sosai ƙirjinta yake bugawa tana tuna wane ne Aiman. Tabbas lokaci ya ƙure mata, ba shakka wasu ire-iren jinsinsa ke neman shi. Wata zuciyar ta faɗa mata nan take, da sauri ta kauda zancen kan wa zai neme shi shekara da shekaru. Ƙila dai wani mugun abin ne, sai dai tambayar ta me yasa ya soma samun ƙarfin shi, tabbas ya zama dole ta ziyarci boka. Ni kam na ce ashe dai Momi Salamatu ita ma akwai abin da ta shuka. A can ƙauye kuwa Danija kwance a kan gadonta na kara, idanunta sun yi nare-nare tana zazzaro su tare da nannaɗewa guguda a jikin Wuɗi da ke zaune bakin gadon. Assalamu alaikum, Mairo ta yi sallama a ɗakin. Wa alaikum salam inna, Wuɗi ta amsa, wanda hakan ya ba su damar shigowa cikin ɗakin gaba ɗayansu. Ganin su ya sa Danijo ta yi wani irin firgita tare da ƙara shigewa jikin Wuɗi da ke kallon ikon Allah. Ya mai jiki? Mairo ta tambaya lokacin da ita da 'ya'yanta Hansai da Ai suka biyo baya suka nemi waje suka zauna. Da sauƙi alhamdulillah, nan su masu Hansai suka gaggaisa da Wuɗi, inda mamakin yadda suka ganta ya kama su. A dare ɗaya duk ta fita hayyacinta, idanunta duk sun yi baƙi, ta yi wani irin wuƙi-wuƙi da ita. Wai mene ke damunta inna Dani, mene ke damun inna Danija ne? Hansai ta tambaya tana kallon Wuɗi wacce idanunta ya cika tab da ruwa. Wallahi ban sani ba, sai zabura take tana surutai ta ƙarashe maganar, wanda hakan ya ba wayan da ke maƙale a idanunta damar saukowa. Amma inna an kira a kira a je gun mai magani kuwa? Ta tambaya tana kallon innarsu. Girgiza kai Mairo ta yi, ba a kira ba, amma na aika yara su faɗa can gun su dadanta, in sun zo za su fi ni sanin abin da ya kamata. Ba ta rufe baki ba sai ga sallamar 'yan uwan Danijo nan cikin ƙanƙanin lokaci suka cicciɓe ta zuwa gun mai magani, sai dai Wuɗi ba ta bi su ba. Ta zauna a kan za ta gyara ɗakin, ta bi bayan su daga baya, ba yadda suka iya haka suka bar ta. Maryam kam tunda ta suka isa ɗakin ta ta wuce, duk 'yan uwanta na gidan yanzu ne suka san da ita, sai gun zuwa gaida ta suke, sai dai Umma na faɗa musu ta samu bacci saboda magani. Ai kuwa hakan ne ya kasance, Maryam ɓarawon bacci ne ya sace ta, tana kwance a wani irin gu ta ganta wanda cikin ruwa ne, banda ƙarar ruwa babu abin da kake ji a gun, gashi da wani irin haske. Maryam bin gun take yi da faman idanunta a tsorace. Barka da zuwa masarautar Angeza. Wasu muryoyi masu sanyi suka yi magana a lokaci guda, da alamar muryar mutane biyu ce masu kamanceceniya. Wanda ya ba da haɗin kai yana fita daga cikin wannan duniya a raye, amma wanda ya ƙi nan ta ji an kwashe da dariya. Suka shiga wata iriyar dariya wanda ilahirin gun ke amsawa yana juyawa, ƙarar ne ke ratsa kunnenta tare da mata a wani irin azaba. Sa hannayenta duka biyu ta yi ta toshe kunnuwan nata tare da matse idanunta sosai saboda azaba. Ta jima a cikin wannan yanayin kafin daga bisani ta ji muryoyin sun ɗauke ɗif. Kallon gun take yi da jajayen idanunta, a hankali ta cire hannayenta kan kunnen nata, sai dai jinin da ta gani a hannunta ya firgita ta sosai matuƙa. Ji ta yi alamar an gifta ta gefenta tare da wuci, alamun hucin abin ya ɗan shafe ta.
Gaba ta yi da sauri ta juya baya ta ce, "Waye ne?" Tambayar da ta yi cikin muryarta da ke rawa kenan. Sake jin giftawa ta yi ta furta wani irin tare da furta wani irin ihu. Tana juye-juye still bata ga alamun komai ba. Angeza da ke zaune a fadar ta yayin da take kallon abin da yake faruwa da Maryam, wato Wuɗi. Sake matsa hannayenta ta yi a jikin kujerar da take fadarta. Ranki ya daɗe, yarinyar nan fa tana da taurin kai, ba za ta bayyana mana abin da muke son sani da daɗi ba. Kallon da ta wurga mishi ne ya sa ya yi saurin katsewa tare da haɗiye wani irin yawon wahala. Ta ce, "Ku kai min ita can jan daji," ta ba da umarni cikin ɗaga murya tare da ɓacewa daga kan kujerar mulkin nata sakamakon jin wani nokin da ta yi. Amaya ce ta bayyana a ɗakinta, abin da ta so magani ne ya firgita ta, da gudu ta ƙarasa inda Wuɗi ke kwance tana juyi tare da wuntsul-wuntsul, duk ta yi zufa. Kai hannu ta yi za ta taɓa ta, sai dai ba ta ƙarasa taɓa ta ba, ta yi saurin janyewa, da alama sun ɗauke ta. Don asali ma ta gane me ya faru, ta faɗa tana kallon Wuɗi cike da tausayawa, wato tana kare ni ne ko? Kar ki damu, zan fito da ke ba tare da sun ji ko sun fahimta ba yanzun nan, ta faɗa tana kaɗa kanta tana ƙara kallon twin sister ɗin nata, ma'ana abokiyar tagwaitakarta. Wuɗi tsintar kanta ta yi cikin wani irin jan daji wanda ke wani irin guguwa ga wani irin sanyi sosai, tsoro ya ƙara bayyana a kan fuskarta, ga kukan wasu abubuwa da take gani. Komai ja ne a wannan dajin kamar jini, hakan ba ƙaramin ƙara hargitsa ta yi ba. Jikinta har wani kaɗawa yake. Jikinta gaba ɗaya har wani kaɗawa yake yi gaba ɗaya. Nan ta ji wata murya tana furta, "Ki kira ta ta taimake ki." Ta ji an sake keshewa da dariya, aka saka wani irin gigitaccen ihu. Waige-waige take ko za ta ga mai magana tare da baza idanu, amma ina, ba abin da ta gani sai ma kukan wani abu da ya tunkaro inda take tsaye.